Bidiyon nan namu za mu karɓi wata ansar tambaya mu tambi ChatGPT, wato Artificial Intelligence, akan da ƙwai da kaza wanne ne ya rige wani shigowa duniya. Ku biyo mu ku ga yadda abin zai. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Gandi Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku hanya wadda idan wani ya tambaye ka akan wasu abubuwa na rayuwa, ya zaka bashi ansoshinsu. Bidiyon nan namu zai muna bayani ne akan da ƙwai da kaza wanne ne ya rige wani shigowa duniya. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. So tari da dama akan tambayi mutum bisa ga ra'ayinsa a ce masa, shin da ƙwai da kaza wanne ne ya rige wani shigowa duniya? Wasu sukan ce kaza, wasu sukan ce ƙwai, wasu sukan ba da dalilin su idan babu ƙwai ta ya za a yi a yi kaza? Wani kuma zai ba da dalili ne idan babu kaza ta ya za a yi a yi ƙwai? Amma ku bari za mu tambayi ChatGPT, wato application, wato website ɗin nan na ChatGPT, shin da ƙwai da kaza wanne ne ya rige wani shigowa duniya? Yanzu kun riga da kun gani, gashi nan na tambaye ta, tana nuna mana cewa, bari in karanta muku in fassara muku abin da ta ce. Ta ce, "The price with the coming egg in coming first in egg, chicken or egg?" Abin da dai taka magana nan tana cewa ƙwai shine ya rigi kaza shigowa duniya. An riga da an yi ƙwai tun miliyoyin shekaru aka aje shi, ba a riga da an halicci kaza ba, sai daga baya aka ƙyanƙyashe shi aka halicci kaza. Ita abin da take magana tana cewa ƙwai shine aka fara yi bisa ga miliyoyin shekaru. Wanda bai gane bayani na ba yakan iya zuwa cikin ChatGPT domin ya typing ya gani. Ta ce in biologies ƙwai shine aka fara yi kamin kaza. Wannan abin zai ɗan girgiza ka. Wani zai ga cewa to ta ya za a yi wannan abin ya yiwuwa? Idan kana son ka san ta ya aka yi yiwuwa, ka je ka bincika da kanka, ka bincika kowace kafa, sannan ka bincika ChatGPT ka ga menene ta ce. Ƙwai ta ce shine aka fara yi, sannan aka yi kaza. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta fara, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan ku bibiyo bidiyoyinmu da muka yi na baya, ku ci gaba da watching ɗinsu, sannan ku yi mana subscribe. Sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa.